الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komai, buwaye gagara misali, wanda ya sake haɗa mu a wannan safiya mai albarka ta 23 ga watan Ramadan 1447 bayan hijira, wadda hakan ya zo daidai da 12 ga watan 3, 2026, domin ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma wadda muke gabatarwa a kowace safiya ta Ramadan a wannan masallaci mai albarka da ke nan ƙofar Layat Alhaji Muhammad Aciyaye da ke nan Tudun Wada cikin garin Potiskum, jihar mu ta Yoban, Najeriya. Muna ci gaba da tafsiri a cikin Suratu Yusuf alayhi salatu wassalam. Kuma idan ba a manta ba, jiya mun tsaya kan aya ta 92 ko? Mun tsaya kan aya ta 92, za mu tashi daga ta 93. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya mana gamdakatar, ya mana jan gora, ya fahimtar da mu daidai, ya ɗora mu akan daidai, ya azurta mu da ikhlasi. Innahu tabaraka wa ta'ala waliyyu zalika wal qadiru alai. Akarmakallah, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اذهبوا بقميصي هذا فألقوه على وجه أبي يأت بصيرا وأتوني بأهلكم أجمعين. ولما فصلت العير قال أبوهم إني لأجد ريح يوسف لولا أن تفندون.
Allah ya ce, izhabu bi kamisi haza. Mun tsaya jiya dama daidai inda Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam ya zanta da ‘yan uwansa suka fahimci juna. Yanzu ya bayyana musu da ɗan uwansu suke tare, ya riga da ya bayyana musu kansa, kuma sun nemi yafiya, sun nemi gafara, sannan kuma ya riga da ya yafe musu, ya gafarta musu. Saboda haka Annabi Yusuf alaihi salam sai ya ce da su, izhabu bi kamisi haza, ku tafi da wannan rigar tawa. Ya ɗauki rigarsa ya ba su, wadda ya saka ta ya cire, wanda take ɗauke da ƙamshinsa. Idan mutum ya saka riga ya cire, kaga akwai ƙamshinsa a tattare da wannan rigar. Don haka ya ce, ku tafi da wannan rigar tawa, fa alquhu ala wajhi abi, idan kuka je ku jefa wannan rigar a fuskar baba, ya'ti basiran, zai dawo yana gani. Wa atuni bi ahlikum ajma'in, sannan ku taho min da iyalanku baki ɗaya. Ku tattaro iyalanku, ku baro can Sham ku dawo nan Misra. To wannan kaga mu'jiza ce ta annabawa, mu'jiza ce irin ta annabawa. Da haka ya ba su wannan riga. Walamma fasalatil iru, yayin da tawagar ta bar Misra, ta fito daga Misra ta dirfafi Sham, tawagar su ‘yan uwan Annabi Yusuf ɗin, wadda ya ɗau wannan riga ya ba su, Suna baro Misra sun dirfafi Sham. Kala abuhum, babansu shi Sayyidina Yaqub alaihi salatu wassalam, shi bai yana can a biladu Kana'an, yana Sham, amma baro wasu Misra, suna fitowa da Misra ke da wuya. Sai ce inni la ajidu riha Yusuf, ni fa kamshin Yusuf nake ji. Laula an tufannidun, in ba dan kar ku ce rikicin tsufa ba ne, ni ina jin kamshin Yusuf. Wato yana gaya wa iyalansa da yake tare da su a can gida, cikin mata da kuma sauran ƙananun yara da jikoki, tunda kaga bisa ɗabi'a mai dattijo mai irin wannan shekaru dole akwai taron iyali a tattare da shi, ‘ya'ya da jikoki wanda su ma sun taso, to za ka samu suna zagaye da shi koyaushe. To shine yake ce musu inni la ajidu riha Yusuf laula an tufannidu. To kaga wannan wace irin soyayya ce? Wannan wata irin soyayya ce, wato ilahiyya, wata soyayya ce da Allah ya kullata. To shine sai suka bashi amsa suka ce:
قالوا تالله إنك لفي ضلالك القديم.
Qalu, sai suka ce tallahi, wallahi muna rantsuwa da Allah, innaka, lalle kai, lafi dalalikal qadim, kana cikin wannan da daddiyar soyayyar taka, kana cikin wannan dai soyayyar taka. Wannan kawai ɗimuwa ce irin ta soyayya, rufewar ido ne kawai irin ta masoyi. Lafazin balal soyayya kenan, yana cikin sunayen soyayya, a shahararren suna a wajen Larabawa shine balal, saboda galibi shi masoyi a cikin ɓata yake, shi yasa aka kira soyayya da ɓata, saboda shi masoyi galiban ɓacacce ne dangane da masoyinsa. Ai shi yasa in ka karanta kissoshi na masoya za ka gane cewa sun ɓata ko kuma abin da suke yi ɓata ne. Sannan ana kiran so da junun, yana cikin sunayensa hauka, saboda galibi shi so haukacce a cikinsa. Masoyi zai ta haukar bai ma san haukar yake ba, an gane, zai ta haukar bai ma san haukar yake. A yanzu ka karanta tarihin Majnunu Laila, ai shine wani sai ya ɗauka an ce Majnunu Lailan nan fa, sai ya ɗauka wani kucaki ne ko wani mahaukaci ne. Yanda ya ji kalmar majnun, ka san dama ana nufin mahaukaci, sai ya ɗauka mahaukacin gaske ne. A'a, ba mahaukaci ba ne, babban mutum ne, ɗan manya, ɗan asali, ɗan dangi, ɗan gata, wanda ya fito daga tsatsan arziki, ɗan masu kuɗi na zamaninsa, ɗan gata. Saboda haka kaka ɗauka cewa wani marar galihu ne kawai haka yake, wato a fagauniyarsa a titi yake shiriri ta. Ina, ɗan gata ne na gaske kuma mai ilimi. Duk wata gata da ɗan adam yake samu, su ne 'yan gatar zamaninsu. Sai kuma ya so 'yar uwarsa, wato ya so 'yar ƙanin mahaifinsa, 'yar baffansa, wanda kuma ƙanin mahaifinsa ne, shaƙiƙin mahaifinsa, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Saboda an tashi tare tun suna yaranta, tare suka taso. Saboda haka ƙauna sai ta zama ƙauna ce ta ɗabi'a a tsakaninsu. To sai ya zama kuma a cikin soyayyar abubuwa guda biyu sun faru. Abu na farko, sai zanto rigima ta shiga tsakanin mahaifinsa da ɗan uwansa. Rigima ta shiga tsakanin mahaifinsa da ɗan uwansa, wato akan abin duniya, tunda irin dukiya ce ta family kawai ake juya ta, tunda ana rayuwa tare. To shi mahaifin, tunda shi ne babba, shi uban Majnunu Laila kenan, shi ne babba a gidansu, kuɗin duka a hannunsa yake, shi ne babban ɗan gida. Saboda haka lokacin da babansu ya rasu, kawai ya hau kan harkokin da ya ci gaba da tafiyar da su. To sai ya zama abin ya bunƙasa, ya bunƙasa, ya bunƙasa sosai. Saboda haka shi tunda shi ne babba, sai yana lissafin kawai wannan kayansa ne, Su waɗannan sauran duka ƙannansa kawai iyalansa ne. Saboda haka sai ya yanke wasu hukunce-hukunce, a yi kaza, a yi kaza. Ƙaninsa, shaƙiƙinsa, uban Laila, shi ne shi kuma managing director. To sai ya ce ya canja shi, ya cire shi, ya saka ɗansa Ƙais ɗin, shi Majanunu Lailan ke yanzu ya dawo shi ne managing director. To wannan rigimar tsakaninsa da ƙaninsa sai ta tashi, cewa don me zai cire shi ya ce ya sa ƙaninsa, ya sa ɗansa. To shi kuma a matsayinsa na babba, don me za a masa tambaya kan abin da ya zartar? Ku tun kuna yara ni nake ɗawainiya da ku. Lokacin da babanmu ya rasu ku duk yara ne. Kuma menene ban muku ba? Wace kulawa ce? Me kuka nema kuka rasa? In ka zauna
gefe kai shiru da bakinka ma, ko ba ka kallon hanyar kasuwa, ba abin da za ka nema ka rasa. To na ruwanka da hukuncin da aka yi? Sai ce amma kuma ya kamata baka gane zama na a mukamin nan nawa ba alfarma kan ba, hakkina ne, ni ma gado na ne. Saboda haka tunaninka na cewa dukiya kawai kamar taka ce sai yadda kai ba gaskiya ba. To sai rigima ta barke. Ko kuma kana so ka ce naka ne, ce nawa ne, naka ne, nawa ne. Shikenan sai ce to tunda ka ce naka ne, na ban maka, ka je ka riƙe. In akwai kason mu, in akwai kaso na, to na baka da Allah. Saboda haka aka yi sa'in sa har ta kai ga an yi ƙoƙarin a cire makami. Mahalarta suka shiga tsakani, tunda kamar dama mitin ya kira wanda a ciki ya bayyana wannan hukuncin da ya zartar. Sai aka yi baran-baran a wajen, aka tashi. To shi yana da tsananin zuciya kanin nasa. Saboda haka daga lokacin kawai da ya koma gida sai ke cewa matarsa za ma su ƙaura, za su shiga duniyar da ba ma wanda zai ƙara jin labarinsu. Shi da wannan ɗan uwan nasa har abada ba shi ba shi, baya buƙatar ya ƙara ido huɗu da shi a gidan duniya. Da haka ne ma zai tafi inda labarinsa ma ba zai kai kunnensa ba. Saboda haka ya ce wa iyalansa ba su ba wa'yancan. Ya gaya wa matarsa ba ke ba matarsa, ba ke ba 'ya'yansa. Kusan su Larabawa ita mace kawai ala dini zaujiha. Yanzu matar Balarabe a ka'idarsu, kuma wannan yana da kyau ta wata fuska ba. Matar Balarabe yau in kana gaisawa da mijinta to za ta gaisa da kai. Idan kuka yi haka kai da mijinta kuka yi nuna nuna yatsa, to ba ita ba kai. Sai ranar da kuka shirya to sai ta gaishe ka. Amma ta fita daga hanyar ka. Aboki da aboki suna rigima, a'a. To matar kowa tana tare da shi, ba ita ba wannan. Kuna ganewa? Matarka ta yi kaɗan wai kana rigima da wani ta zo ta ce maka ai wannan tsakaninku ne, ita ba abin da ya shafe ta. Da haka ita za su ci gaba, kila ma har za ta iya kaiwa ƙararka misali wajensa. Kai ba ban da Balarabe, ai ta haka sai yanka ta. Su ka'idar su kenan. In miji ya shata layi to mace ba za ta tsallaka ba. Akan gaskiya yake rigimar, akan ƙarya ne, ya je shata layi da wane, to tana bayan mijinta.
Amfani da shi da yawa.
Kawai tana bayansa. Saboda haka ya je gaya wa matarsa ga abin da aka yi masa na rashin kirki, to ita ta ma fi shi ɗaukar zafi. Saboda haka ga hukuncin kawai da ya yanke, kenan kawai sun ina ba ka. To shi kuma wannan na farko kenan. Sannan na biyu, shi kuma Majanunu Laila, kaga yanzu wannan rigimar shi yana ganin ba tasu bace, ba ta shafe su ba. To kawai wayar gari suka yi babu Laila da iyayenta, sun riga sun tare sun shiga duniya, ba san ina suka shiga ba. To sai zanto shi kuma ya ci gaba da neman ta, yana neman ya samu labarinsu a ina suke, ina suka koma. To ka san rayuwar da ba irin ta yanzu ba ce. In mutum baya son a ji labarin nasa ba lallai a ji ba. Zai rayu a duniya har ya gama rayuwarsa, duk wani wanda yake da dangantaka ko yake da alaka da shi ba zai ƙara jin duniyarsa ba.
Amma yanzu hanyoyin binciko mutum suna da yawa ko musamman yanzu ɓuya babu sauƙi. Ta ɗau hoton kama a sa a social media a yi ta yayatawa duk inda kake kawai, ko a ƙauye ne wani yanzu har ƙauyuka akwai network. Sai kawai ta wannan ba wani ne. A ba da lambobi a ce duk wanda ya gan shi kira layin nan. Sai ka ga ɓuya tana da wahala a yau. In ka ko da ka ɓuya, in aka tsananta bincike sosai sai a iya gano ka. To da ba kamar yanzu ba ne. Saboda haka shi yana ta binciken ya zai iya same ta, ya zai iya same ta, ya zai iya same ta. Ya ci gaba da yin waƙoƙi na wannan ɗinta. To su kuma Larabawa har yanzu matsalar su ta biyu, idan mutum yana son mace sai ya bayyana soyayyarsa a fili, ya bayyana soyayyarsa gare ta a fili har ya bazu, to ba zai aure ta ba. Shine ka'idarsu. Ya mata waƙoƙi na gazal, waƙoƙi na soyayya, dinga zama cikin abokanansa yana begenta, yana nuna irin soyayyar da suke a dama ba matarsa ba ce. Ko shi ɗaya ne namiji, ita kaɗai ce mace, to iyayenta ba za su bashi ba, saboda su a wajensu ɗan iska ne kenan, bai da kunya. Shi yasa yayi haka. Su tsarin su kenan, al'adar su kenan. Saboda haka in kana son ta, dai ka rufe ka haɗiye san, shine alamar da gaske kana son ta kenan. Kar kowa iji bayyana, wato alama ce cewa kenan wato kawai ku 'yan iska ne marasa kunya, kai baka da kunya. Saboda haka ba za su taɓa baka ba. Kuma duk tarihin masoya a Larabci wanda soyayyarsu ta shahara, ta shahara, ta shahara, ta zama tarihin da ake karantawa har zuwa yau, duk abin da ya faru da su kenan. Labarin Taubatu ibn al-Humayyir, shi ma abin da ya faru da shi kenan, shi da masoyiyarsa Laila al-Akhyaliya. Duk wanda a cikin soyayyar in dai yayi tuntube ya fito ya bayyana, a to kuma shikenan an samu damuwa, an samu matsala. To sai ya zama ga wancan rigimar mahaifinsa da mahaifinta, ta yanda koda ya gano inda take, inda suke, to zai wahala auren ya iya yiwuwa. Sannan biyu kuma ga a fito da soyayyar da ya bayyana. To saboda haka ya shafe tsawon zamani yana neman ta, yana bincike na yanda zai same ta, amma tsabar bin kwakwafi sai da ya gano ta, har sai da ya samu inda take. To saboda haka soyayyar ta zama a cike take da rigingimu. Sai wannan matsalar ta biyu da ya samo inda take, to kuma ga rigiman mahaifinsa da mahaifinta. Rigima ce, ka san zuciyar Larabawa da gaban Larabawa. Shi ma wan ya ɗauka da zafi, shi ma wannan ya ɗauka da zafi. Saboda haka shi wannan shi ne ya jawo masa haukar. Ya kasa ya tare rigima tsakanin mahaifinsa da mahaifinta. Sannan a ƙarshe shi tunda ita ma ta kafe, to mahaifinta ya iya ya sallama, tunda wannan wata ƙaddara ce bayan da zai yi, ta nuna ita a duniya sai shi. To ya yadda za a yi, to amma ya za a yi da wannan al'adar ta Larabawa, tunda soyayya ta riga ta fito fili, bincike ya tabbatar da yana zuwa yana mata waƙoƙin soyayya a wajen abokanansa da kuma tarurruka da ake na bukukuwa. Saboda haka bayan da za a yi aure. To wannan ya riga ya zauta shi. To irin abubuwan da yake yi shine sai ya zama kawai kamar hauka ne. Wannan bai da maraba da hauka, da irin maganganun da yake yi, da irin tasarrufat ɗinsa ba su da maraba da tasarrufat na mutumin da bai da hankali. Shine ake ce masa mahaukacinta. Wai wata ran ya zo ya wuce wasu, ya wuce majalisa ta abokanansa suna sallah, suka gan shi kawai shi bai ma abin nan, ya zo yana tafiya tafiya ta wanda yake cikin ɗimuwa, kamar dai wani abu yake bi. Shikenan ya zo ya wuce. To lokacin da ya juyo sun idar da sallah, suke ce mai, kai, ai muna sallah mun ga wucewarka, amma mun ɗauka ma za ka tsaya, sai muka ga ka wuce. Sai ce, ai ni ban gan ku ba lokacin da na wuce, dama kuna nan? Suka ce, a muna nan, mun a lokacin ma da ka wuce sallah muke. Ya ce, ai ni karan Laila nake bi, karan Laila na gani nake bin bayansa, saboda haka ni ba ta ku nake ba, ban gan ku ba.
Ya ce da a ce kuna son Allah kamar yadda nake son Laila, to da kuma ba za ku ganni ba. Dan ni ba wai da Lailan nake tare ba, da karanta nake tare ma, amma ban gan ku ba. To yaya za a yi inda a ce da ita ogan nake tare? Kaga wayannan ai tasarrufat ne wanda suke kamar wani nau'i na ya ce amurru ala diyari diyari Laila, uqabbilu zal jidara wa zal jidara, wa ma hubbu diyari shagafna qalbi, walakin hubbu man sakana diyara. Titi fa zai biyo layin su Laila, ya rungumi wannan katangar, ya je sumbaci wannan katangar, ya ce Allah sarki Laila duk ta bi waɗannan wuraren. Wayannan katangun duk sun san Laila. Ya sumbaci wannan bangon, ya tafi ya sumbaci wancan. Ya ce shi ba wai bangon yake kallo ba, Lailan yake kallo. Lokacin da al'amari ya ta'azzara ya ta'azzara, tunda babansa ya ɗauki ragama kasuwanci ya bashi, gashi da bala'in nasibi. Allah ya mai nasibi, yana da karɓuwa, yana da rabo a harkar kasuwa. To amma shi ba kasuwar bace a gabansa. Shi kawai in ya je zauna bai son kowa ya mai, in ya zo ofis ya fito kenan. To ba wai tsawa zai iya fuskanci kwastomomi ba, sai ya basu da yara, shi sai ya koma gefe kawai yana rubutun kasidun soyayya a masoyiyarsa. Bayan ya gama rubuta kasidun soyayyan kuma sai ya zo kuma ya kira yaran su da suke kula da kwastomomin, kuma su ma sai ya janye su, ce su zo su ji wannan kasida ta yi daɗi. Suna ga yanzu in ya je ya rera wa Laila wannan za ta ji daɗi a zuciyarta. Saboda haka sai ya kama kuma rera musu kasida, ma'ana dai wasa kenan. Shi kuma a wajensa wannan shine abu mafi muhimmanci, shi ya kamata a yi ta yi. Shi inda za a yi maganar Laila to wannan yana gaba da ci, yana gaba da sha, yana gaba da kowace sabga. To shine da abu ya ta'azzara ya ta'azzara, sai aka yi shawara a gida, babansa da mahaifiyarsa sauran dangi, sai aka yi shawara menene abun ya aka ce ai kawai abin da ya kamata bana ka yi haƙuri da duk abin da kake yi, ka ɗauke shi ku tafi hajji, ku je ku zaga ɗakin Allah, ku rungumi Kaba, ka masa addu'a, shi ma ya yi wa kansa addu'a, Allah ya raba shi da wannan masifa. Wannan masifa ce, shi kuma ƙaddararsa kenan a rayuwa, shi kuma jarrabawarsa kenan wannan yarinyar Laila. Ku je ku yi addu'a, Allah zai amshi addu'ar ku, zai yaye masa wannan matsalar. Sai ya ce ai ba a taɓa kawo shawara irin wannan ba. Saboda haka lalle wannan shawarar an gama. Kawai a shirya mai tafiya hajji, shirya ingarman abin hawa da yara masu hidima. Kun san da in masu kuɗi za su tafi, tun tafiya ce da ake yi akan raƙuma. To yaranka wanda za su dinga maka hidima a hanya, wanda za su dinga dafa ma abinci, wanda za su tanadan maka da sauran bukatun rayuwa. Duk aka shirya komai na tafiya, ya sanar da shi ɗan nasa, to ka shirya za mu tafi hajji tare da kai, za mu je mu sauke farali kuma mu yi addu'a, kai ma ka yi addu'a, wannan bala'in Allah ya yi maka. Ni ma zan je maka addu'a kuma a taron mahajjata a Kaba, duk inda na ga wasu shehunai da wasu malamai da wasu bayin Allah, za mu je a ta roƙonsu a maka addu'a, Allah ya yi maka. Ya ce to baba an gama, shikenan suka haɗu aka suka tafi. To tafiyar tasu ma tunda suka tafi a hanya, shi irin ɗa da mahaifi ana tafiya tare, ka tafiya mai nisa irin wannan, wato kaga za a yi hirarraki kala-kala. Uba zai samu sakewa da ɗansa ya jijji abubuwan da yake cikinsa. To amma shi ba su samu wannan lokacin ba, saboda duk inda aka yada wani zango za a ɗan huta, to shi fursa ya samu ta rubuta kasida. In ya rubuta kasidar kuma su sauran hadiman da suke tare da su sai kuma tara su ringa musu bayani, yanzu ya kuka ga wannan kasidar? Kai ai wannan kasidar ta yi ce, wannan kasidar Laila ce, ai in Allah ya yarda wannan kasidar hannu da hannu zan bata. Shi wannan sabgar kawai yake. Har suka je harami, in dai an yada zango za a huta ko za a yi wani abu, shi kawai soyayyarsa ce a gabansa. To har suka je ana abin nan, suna ɗawafi. Saboda haka suka rungumi Kaba shi da ɗan. Uban ya rungumi ɗakin Allah. Kun san shi Balarabe ya yarda cewa in dai ka samu dama ka je ka rungumi astarul Ka'aba, wannan bangon, wannan kyallan na Ka'aba, in dai ka furmutsa ka runguma, to duk abin da ka faɗa ya yiwu. Shi Balarabe ya yarda da wannan a zuciyarsa. Shi yasa duk abin da Balarabe bai yarda da shi ba, to baya roƙonsa a wannan halin. In dai bai yarda da abun ba, to ya rungumi astarul Ka'aba, la, ba zai taɓa yarda ya roƙi wannan abun ba. To saboda haka sun je sun baban ya rungumi bangon Ka'aba, shi ma ya rungumi bangon Ka'aba. Shine sai baban ya ce masa, udu'ullaha an yurihaka min mahabbati Laila, udu'ullaha an yurihaka min hubbi Laila. Ce masa, to yanzu ka samu dama, ka zo mahallin addu'a, ka samu chance, ka roki Allah ya hutar da kai, ya cire maka soyayyar Lailan nan a cikin zuciyarka. Maza ka faɗi, maza. To kaga uba ne, dole magana uba tana da nauyi. Maza anya ina jiran ka kai addu'a, kai faɗa ina ji, ka roki Allah, ka faɗi, ka yi a fili na ji. Ka roki Allah, ka ce Allah ka cire min, ka hutar da zuciyata daga soyayyar Laila, ka faɗi ina jin ka. Sai in shiru. Sai baban ya ƙara nanata mu, yi mana ina jiran ka, ka yi maza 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 ka yi. Lokaci yana tafiya. Sai ya ce, rabbi ya rabbi innaka zu mannin wa maghfiratin bayyit bi'afiyatin lailal muhibbina. Ya rabbi la taslubanni hubbaha abadan wa rahimallahu abdan qala amina. Shine addu'a da ya iya yi. Yace Allah kai ma'abaucin baiwa ne, kai ma'abaucin falala ne, kai ma'abaucin gafara ne. Allah ina roƙonka saboda baiwarka da falalarka ka ba wa Laila lafiya a duk inda take. Lailal muhibbina, Laila, Laila mai tarin masoya, Allah Allah ka bata lafiya a duk inda take. Allah ina roƙonka kar ka raba ni da soyayyar Laila, ka banni da soyayyarta har abada. Kuma bawan da ya ji wannan addu'ar ya ce amin, shi ma Allah ka ji kansa. Kaga yanzu me yake nema daga wajen babansa? Saboda haka in yana dawafi abin da yake faɗi kenan, ya rabbi la taslubanni hubbaha abadan wa rahimallahu abdan kala amina. Shikenan kawai baban ya ce wannan in ba a fita daga sha'aninsa ba zai sa mutum shi ma ya zama mahaukaci irinsa. Saboda haka haka suka je suka dawo a filin Arfa, addu'arsa kenan, Allah kai ya raba shi da san Laila har abada. Kuma duk wanda ya ji wannan addu'a ta sai ya ce amin, shi ma Allah ya ji kansa. Haka suka je suka dawo. Wannan dai addu'ar wanda asali ita ce manufar a tafi hajjin, to ba a yi ta ba. Ai je dawo. To saboda haka a lokacin da labarin aurenta ya zo masa, aka kawo mai, ana zaune, aka kawo mai labarin cewa lalle fa an samu labarin za a yi auren Laila. Ya ɗimauci, ya shiga duniya, ya kama bincike har sai da ya gano wane ne wanda zai aure ta, har sai da ya san yadda ya yi suka haɗu da shi, majalisa ta haɗa su, aka zauna irin hirar nan da ake lokacin sanyi, an kunna wuta, ana zauna ana tattaunawa. To shine yake tambayarsa, kai ne za ka auri Laila, kuma Ya tabbata za a yi auren? Ya ci ƙwarai, ta yadda ta sallama za ta yi auren. Ya ce ta riga yanzu ta da dai bata sallama ba, amma yanzu kan ta riga da ta sallama. Saboda haka bai san lokacin da ya rungumi garaushin wuta ba, ya danƙe kan bakin wuta da hannunsa, bai san lokacin da ya riƙe shi ya faɗi ya suma ba. Saboda gaskata mai wannan, dan da ya je ya ce ba yadda za a yi ba da amincewar Laila ba. To ba shi labarin cewa da ba ta amince ba, amma yanzu ta amince, to bai iya mallakar kansa ba. Saboda haka sai shi wadda zai aure ta da su 'yan majalisar suka gane cewa wannan shine Majnun ɗin da ake faɗi, shine wannan saurayin nata. To kaga duk waɗannan abubuwa ne wanda suke na tasarrufat, wanda kuma a ƙarshe ya zo ya zauce, ya koma ya daina ma rayuwa da mutane, ya fita daga cikin jama'a. An yi duk yanda za a yi, duk wata 'ya da ake ganin ta kai, tana da asali, tana da komai, ba yadda ba a yi ba wajen a gamsar da shi ya iya sauraron wata, ina, ya ki yadda. To a ƙarshe ya tattare ya shiga daji, ya ga cewa rayuwarsa a daji ta fi masa. Asalin dajin da suke zuwa kiwo sadda suka tashi suna yara, shi da Laila tare suke fita kiwo. To ya koma ya tare wannan dajin, da wannan yake lallashin kansa. Nan kan wannan dutsen muna zama ni da Laila, mi ta abin nan, sai je ya zauna a dutsen nan ya yi ta karanta kasidunta, ya tafi can ya yi ta abin nan. In ya haɗu da wani a daji cikin makiyaya, ya tsayar da shi, ya ta masa bayani da sharhin soyayyarsu da Laila, ya ta nunnuna mai wurare, a nan muke zama, a nan ma mun taɓa kaza da Laila, nan ka san ko me ya faru a nan tsakanina da Laila, ai kaza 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 akai. Bai da lokacin cin abinci, bai da lokacin wanka, bai da lokacin kula da kansa. Yana dai wannan ɗimuwar hatta Allah ta yi ta kasance. Saboda haka har rai yayi halinsa, kuma sai ya zanto ita ma da ta yi auren ba ta iya zama a gidan auren ba, shi mijin bai iya samun kanta ba. Kullum tana cikin kuka, tana cikin karanta baituttukan da shi Majnun ya mata, da kuma neman yadda za ta yi ta rubuta masa amsa. Akwai wani a ɓoye a tsakani wanda aka saye shi, wanda shi ya san yadda zai yi ya kawo mata. Ita ma in ta yi, ta san yadda za ta yi ta abin nan ɗinsa, ta kai masa, ta bayar a kai masa. To saboda haka shi mijin har ya zo da ya gano shi kenan, rigima ta shiga, abubuwa suka faffaru. Saboda haka ita ma dai wannan ya zama shine ajalinta. Saboda haka dukansu ba su yi ƙarko ba, ma'ana ba su yi tsawon rai ba, saboda soyayya ta riga da ta abin nan ɗin zuciyar. A ƙarshe dai zuciyar ta buga, duka suka rasu. Kuma duk kissoshin masoya, duk galibi wanda suka yi irin wannan soyayyar, dama duk wanda ya irin wannan soyayyar a Larabci to ba zai aure ta. A al'adar Laraba to ba zai taɓa yiwuwa a auren masa da ita ba. Su kuma ba za su taɓa daina wannan soyayyar ba. Shi wai dan ta yi wani aure ko kaza kaza, wato soyayya takan jarrada su hatta daga addini. Wadan ta yi aure wai ya ji cewa shikenan ya haramta a gare shi abin nan ɗinta, duk wannan shi a wajensa zance ne. Haka nan shi ma Tauba ta yi aure ma, amma bai daina rubuta mata wasiƙu na soyayya ba. Saboda haka wannan haka suka yi ta yi, har kuma su ma duk wannan ya zo ya zama ajalinsu. Kuma galibi dama san shi ne yake ajalinsu. Shi yasa ma akwai Bahayal Hub, wani ƙawataccen littafi ne wani ya rubuta, wato Bahayal Hub su ne gawawwakin soyayya, waɗanda su a sanadin soyayya suka rasa rawukansu, sanadin soyayya wato suka mutu. To kaga shi yasa Larabawa suke kiransa da hauka, sannan kuma suke kiransa da dalal. Kuma hamma aka raɗa ma wasu sunayen mahaukata, ba wai mahaukata wanda kai a tunaninka kake tunanin dukan jama'a suke ko sun shiga daji ko wasu mutane ne waɗanda ba su da a galihu ba, a soyayya ce ta zautar da su, ta mayar da su suka zama abin da suka zama. To irin wannan soyayya Allah ya raba mu da ita. Shi yasa zaka ga Ibn al-Qayyim a cikin Rawdatul Muhibbin yayi ta magana akan irin wannan soyayya. Soyayya ce wanda dama asali ɗan adam bai halatta yayi irin wannan soyayyar ga ɗan adam ba. Allah ne kawai ya kamata a masa wannan soyayyar. Amma wannan soyayya ta wuce limit ɗin soyayyar da aka ba da izini a yi ta tsakanin mutum da mutum. Ba a yadda ba ka so wani mutum irin wannan soyayyar da ta wuce iyaka, soyayyar da za ta shagaltar da kai daga ci ko sha ko wasu harkoki, wanda ta wuce iyaka. Allah ne kawai aka ce kai masa irin wannan soyayya. Shi yasa Allah ya ce wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Saboda haka Ibn al-Qayyim yayi ta magana, yayi kawo nau'o'in soyayya, dan soyayya nau'i nau'i ce, mataki mataki ne. To akwai irin matakin so wanda ba a yadda kai ma wani dan adam ba, sai dai kai wa Allah subhanahu wata'ala. Haka kuma a Ibn Hazm a cikin Ɗauqul Hamama fil Ulfati wal Ullaf, littafinsa ne da ya rubuta shi akan soyayya, shi ma ya kakkawo maganganu da kissoshi na soyayya da masoya. Dama ya ce fil ulfati wal ullaf, magana ce ake akan soyayya da kuma labarin masoya. To ya kakkawo labaru kala-kala na soyayya da kuma masoya da irin zaucewar da a masoya suke yi, idan su ya rufe su ta yin wasu abubuwa wanda su ba su ma san suna yi ba. Ya kawo labaru da yake Ibnu Hazm kun san dan wazir ne, dan babban mutum ne, babansa minista ne, babansa yana cikin ministoci na Andalus. Saboda haka ya tashi cikin gata, ya tashi cikin sarauta, ya tashi cikin manya, ya tashi cikin 'ya'yan manya. Kun san kuma ana labarin sarauta a tarihi dai na musulunci, sarauta, dukkan sarauta, izza da isa da kuɗi, dukkan izza, dukkan isa, wanda an riga an cinye kasuwar izza da isa da girma, siɗi kawai aka bar ma 'yan baya. A tarihin duniya ba a taɓa yin irin na Andalus ba, daular musulunci ta Spain da ta ruguje, ba a taɓa yi ba. Inda kana son labarin waɗanda suka kai suka isa, suka yi mulki, suka yi sarauta, suka yi yadda suke so, to malam ai ya kare a cikin tarihin Andalus. Har yau ba a taɓa yi ba tarihin duniya, kuma har yau siɗi kawai suka bar ma 'yan baya. To irin wannan tashin yayi. Saboda haka yanda mutum ya san Ibn Hazm, babban malamin hadisi na duniya, wanda shine madugun mazhabar zahiriya, yana da ma mazhabarsa tasa. Ita mazhabar zahiriyan ta koma shine ra'id, shine madugu. To Ibn Hazm az-Zahiri, wanda in ka san shi irin tsananinsa da zafinsa, mutum ne mai zafi sosai, fatawowinsa suna da nauyi, suna da zafi, sannan harshensa yana da kaifi. Shi yasa ma sauran 'yan mazhabobi suka farmake shi a ƙarshen rayuwarsa, suka auka masa, suka yi ta masa abubuwa na ta'addanci. To in ka san zafinsa kuma aka ce shi ya zo yake wa'annan maganganun, sai kai ta mamaki, ka ce wa Ibn Hazm ɗin da aka sani ne kuwa ya koma ya zama wani, wato me za a ce, wani sharukan haka yake ta maganganun soyayya, anya shi ɗin ne kuwa? Saboda irin magashi da kansa a ƙarshen littafin ya ce ya san mutane za su yi mamaki a ce shi ne ya zauna yake ɓarin zance akan soyayya. Ibn Hazm ɗin da aka san shi da zafi da tsauri, ya ce da abin da mutane suke surantawa Ibn Hazm, ai mace bata ma kai ya ɗaga kai ya kalle ta ba. Duk wanda yake karanta littattafansa abin da zai na surantawa game da shi kenan. To yau shine kuma ya zo yake barin zance haka na soyayya. Yace wasu labarun kuma da ya bayar wani ma zai iya tuhumarsa, yace shi to a ina ya samu wannan labarin? Anya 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 shi din ma kuwa ba wani shagalalle bane a ɓoye ba a sani ba. To shine a ƙarshe ya rufe da rantsuwa saboda ya kare kansa. Sau ɗan adam, inna nafsa la'ammaratun bisu, ɗan adam zai iya munana mai zato, kuma ash-shaytanu yajri min ibni adama majrad dam. Ya rantse da Allah cewa shi bai taɓa kunce tazugensa ga matar da ba tasa ba. Sau da kar wani ya ga waɗannan maganganun da ya ta yi da labarun soyayya da masoya da ya ta bayarwa, Ya ɗauka cewa shi wani mara gaskiya ne ko kuma wani ɗan ta'adda ne a ɓoye. To saboda haka a cikin kissoshin masoya dai, ita dai shi dai labarin soyayya to ya fi soyayyar daɗi. Haka masu hikima suka ce ko gwara ka zama mai karanta labarin masoya, kai ka roki Allah ya kare ka, kai kar ka zama kai ne masoyi. Dan kai in kai ne masoyi to alamar ka halaka kenan. Amma karanta labarai na masoya yana cikin abin da yake ɗebewa mai karatu kewa. To shine kuma galibi ka san in an ce soyayya, mu abin da muke hararowa kawai sai soyayya ta masoyi da masoyiya, shi yafi yawa. Amma kaga Annabi Yakub shi labarinsa labarin masoyi da masoyi ne. Akwai soyayya ta uba da ɗa, akwai wanda su a wannan soyayya ce ta halakar da su. Akwai soyayya ta ɗan uwa da ɗan uwa, shaƙiƙi da shaƙiƙinsa, ko aminan juna, aboki da abokinsa. Duk wannan soyayya ce, kuma takan yi wa mutum tasiri, kuma ta sa shi ya iya shiga wani hali, ya iya rasa a wani ɓangare nasa, kamar yadda shi ma Annabi Yaqub kaga ya ma rasa idansa saboda tsananin soyayya, kuka na missing ɗin masoyi, wannan har ya haifar masa da makanta. To saboda haka suka ce da shi, tallahi innaka lafi dalalikal qadim, wallahi kana cikin daɗaɗɗiyar soyayyar nan taka, kana cikin wannan makahon san naka. To sai ya ce da su,
فلما أن جاء البشير ألقاه على وجهه فارتد بصيرا قال ألم أقل لكم إني أعلم من الله ما لا تعلمون.
Falamma an ja albashir, yayin da mai bishara ya iso, wanda shine yake riƙe da rigar ta Annabi Yusuf alaihi salam, aka ce shine Yahuza ko Yahuda. Su an ce a yaren Yahudu su Yahuda suke cewa biddal, su kuma Larabawa Yahuza suke cewa bizzal. To falamma an ja albashi, tunda shine ya zo da wancan mummunan labarin, shine ya zo da rigar Annabi Yusuf da jini a jiki, ya kawo wannan mummunan labari cewa wato kura ta cinye Annabi Yusuf. To shi yasa sai ya ce ni ne kuma na kamata na je masa da wannan albishir ɗin, yadda na kai mar wancan labarin na bakin ciki, to ya kamata kuma ya zanto ni zan kai masa wannan labarin na farin ciki. Saboda haka yana riƙe da rigar a hannunsa. To wannan kamar yadda yake a cikin littattafa na Ahlul kitabi, sunansa Yahuda ko kuma Yahuza. Aka ga Balarabe in kace mai sunanka Yahuza, to ya tabbata dama kai ba Balarabe ba. Ba za ka samu Balarabe mai wannan sunan ba. Ba za ka samu Balarabe mai suna Yahuza ba sam. Shi yasa ma in sunanka Yahuza Ibrahim, to Balarabe Ibrahim din zai na ce maka, ba zai taɓa kiran Yahuzan ba. In sunanka Yahuza Yusuf, to Yusuf din zai na kira, ba zai na kira. Su kawai ba su son wannan sunan, ba sa kawai shiri da shi. Kuma da ba ka san hamayya ce tsakanin su Yahudawa da Larabawa. To ka san su kuma Yahudawa, shi kuma Yahuza sunan gol ne a wajensu. To da yake akwai tsama tsakaninsu da hamayya, saboda haka Balarabe ya ƙi wannan, ya ƙi jinin wannan sunan Yahuza, kamar ma yana da wani tasha'umanci a tare da sunan, wato kamar ya wani ko canfa sunan ne ko ya abin nan ɗinsa. Saboda haka ƙwarai da gaske ba ka ji Balarabe mai suna Yahuza ba, inda asalin Balarabe ne. To falamma an ja albashir, zuwan shi wannan mai bisharar Yahuza ke da wuya, alkahu ala wajhihi, sai jefa rigan nan a fuskar babansa Annabi Yaqub kenan, fartar da basira, nan take sai gashi ya dawo yana gani. Aka ga wannan ai maganar mu'jiza ce. Kaga yadda aka kawo falamma an ja albashiru alkahu ala waje, aka ce far, Basira, aka yi amfani da fa'un allati tufidu tartiba wat ta'qib, wanda ke nuna nan take jefa rigar ke da wuya, sai gashi ganin sa ya dawo. Kaga wannan mu'jiza ce. Kala, sai shi Annabi Yaqub nan take ce, alam aqul lakum, yake gaya ma iyalai da jikoki da suke zagaye da shi, su ƴaƴan nasa da suka zo, alam aqul lakum, ba na gaya muku ba, ban gaya muku ba cewa inni a'lamu min Allah ma la ta'lamun, na san abin da ba ku sani ba dangane da lamarin Ubangiji. Ai na gaya muku, na san abin da ba ku sani ba dangane da Allah. Saboda haka da nace ku fita ku je ku nemo labarinsa, kuke ganin kamar rikici ne irin na wanda tsufa ta cin masa. Ba rikicin tsufa ba ne, ina sane, na san abin da ba ku sani ba dangane da Ubangiji. Sai su ƴaƴan suka ce,
قالوا يا أبانا استغفر لنا ذنوبنا إنا كنا خاطئين. قال سوف أستغفر لكم ربي إنه هو الغفور الرحيم.
Kalu, nan take sai su ‘ya'yan nasa, ‘ya'yan shi Yaƙub, suka ce, ya abana, ya babanmu, istaghfir lana zunubana, ka roƙa mana gafarar zunubanmu, inna kunna khati'in, lalle mun kasance khati'in. Kaga a nan ma ba su ce mukhti'in ba, saboda ba zai yiwu ba. Inna kunna khati'in, lalle mun kasance masu laifi, mun kasance masu ganganci, mun yi maka ba daidai ba, mun raba ka da ɗanka, mun raba ka da masoyinka, mun yi maka ƙarya, saboda haka mun yi ba daidai ba, mun yi ta'addanci. Kala, nan take sai Annabi Yakub ya ce, saufa astaghfiru lakum rabbi, da sannu zan roƙa muku gafarar Ubangijina, innahu huwal ghafurur rahim, lalle shi Ubangijina al-ghafuru ne, ar-rahimu ne, mai gafara ne, mai yawan gafara ne, kuma mai yawan jin kai ne. Suka ce, to me yasa ba zai roƙa musu gafarar nan take ba? Yace saufa, da sannu zan roƙa muku gafarar Ubangiji, ma'ana zan samu lokaci keɓancacce da ake amsa addu'a cikinsa, lokaci na musamman wanda zan kaɗaita a gaban Allah roƙa muku gafara ta musamman. Shine abin da yake nufi. Ma'ana kenan roƙa musu gafara zai yi da gaske, shine saufa astaghfiru lakum rabbi innahu huwal ghafurur rahim. Allah ya ce,
فلما دخلوا على يوسف آوى إليه أبويه وقال ادخلوا مصر إن شاء الله آمنين. ورفع أبويه على العرش وخروا له سجدا. وقال يا أبت هذا تأويل رؤياي من قبل قد جعلها ربي حقا وقد أحسن بي إذ أخرجني من السجن وجاء بكم من البدو من بعد أن نزغ الشيطان بيني وبين إخوتي. إن ربي لطيف لما يشاء. إنه هو العليم الحكيم.
Allah ta'ala ya ce falamma dakalu ala Yusuf. To tunda dama Annabi Yusuf alayhi salam ya ce wa atuni bi ahlikum ajma'in, je a tattaro iyali duka a kauro daga can Sham su dawo Misra da zama. Saboda haka sun tattaro ya nasu ya nasu, sun baro Sham, zama ya kare, yanzu za su dawo Misra da zama. Annabi Yusuf alayhi salam ya fita shi da jama'arsa da dukkan manyan gari da sauran jama'a don ya tari mahaifinsa, don ya mutunta shi, ya karrama shi karramawa irin wacce ta dace da shi. Saboda haka ya je an kafa mai tanti a bayan gari yana jiran isowarsu. Annabi Yaqub lokacin da ya iso, shine Allah ta'ala yake gaya mana falamma dakalu ala Yusuf, yayin da suka shigo wajen Yusuf, Annabi Yusuf alayhi salam awa ilaihi abawaihi, sai shi Annabi Yusuf ya tattaro Mahaifansa guda biyu zuwa gare shi, babansa da mamarsa. Ya ajiye babansa a damarsa, mahaifiyarsa a hagun ɗinsa. Wa qala dukhulu Misra, wato ya marabce su kenan, ya tare su, ya ce da su udkhulu Misra, ku shigo ƙasar Misra, aminina, kuna amintattu, insha Allah. Wanda dama wannan kalma ce ta musulunci, kalma ce ta muminai fi kulli zamanin wa makan. Wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun zalika gadan illa an yasha Allah wa zukur rabbaka idza nasit. Saboda haka ya ce ku shigo garin Misra kuna amintattu da izinin Allah, ku shigo garin Misra kuna amintattu insha Allah. To wannan ya tare su a bayan gari kenan. Saboda haka ya marabce su, aka shigo gari. Da aka shigo gari shine warafa abawayya alal arsh, sai ya dora iyayensa alal arsh, akan karagarsa ta mulki, ya ajiye babansa a dama, mahaifiyarsa a hagu. Wa karru lahu sujjada, sai suka faɗi gare shi da baban da mamar da su sauran ƴan uwan nasa, sai suka faɗi sujjadan, suna masu sujjada lahu gare shi, sujjada ta gaisuwa, sujjada ta girmamawa, wanda a shari'ar su ba laifi ba ne. Wakala, sai Annabi Yusuf ya ce, ya abati, ya baba, haza ta'wilu ru'yaya min qablu, wannan shine fassarar mafarki na tun ina yaro. Wannan shine fassarar mafarki, ga fassarar yanzu ta zo. Shine haza ta'wilu ru'yaya min qablu qad ja'alaha rabbi haqqa. Hakika tabbas Ubangiji ya sanya wannan mafarkin ya zama gaskiya. Kuma dama mun ce yana cikin dalilan da suka sa Annabi Yaqub ya ƙi daina maganar ɗansa, saboda ɗansa ya bashi labarin mafarki kuma ya san fassarar bata riga ta zo ba. Saboda haka shi bai taɓa sallama cewa ɗansa baya duniya ba. Wa kada ahsana bi, hakika Ubangiji ya kyautata gare ni, iz akhrajani min as-sijni, yayin da ya fitar da ni daga kurkuku. Ka duba halin manya, bai ce iz akhrajani, wato abin nan da ya fitar da ni daga jubba, iz akhrajani min al-jubba, bai ambaci rijiya ba. Idan fito da shi daga kurkuku ni'ima ce, kyautatawar Allah ne gare shi, to fito da shi kuma daga rijiya fa, wanne yafi? Fito da shi da tsamo shi daga rijiya ne yafi girman kyautatawa ko fito da shi daga kurkuku? To amma me yasa bai ambaci rijiya ba sai ya tsaya akan kurkuku kadai? Saboda kada ƴan uwansa su ji wani abu a zukatansu. Tunda ya ce la tasriba alaikum yau, magana ta wuce, ta wuce, to ko a munasabar zance ba za a ambata ba. Kaji asalin yafiya. Yace iz akhrajani min as-sijn. To kaga mai irin wannan zuciyar, mai irin wannan faɗin ƙirjin, kaga ai dole ya zama babba. To kuma haka ake so kowa i zama, kowa i dage ya zama. In kace ka yafe, ka yafe, kar ka ma ƙara hararo abun, kar ka ji komai a zuciyarka. Saboda haka ko da in ya ambaci hakan ba wani abu yake nufi ba, ko ɗauko maganar da ta wuce a baya ba, amma su kuma waɗanda abin ya shafa a ransu sai sun ji sun yi wani sukurewa, to wannan ne bai so su ji a zukatansu. Shi yasa bai ma ambaci hakan ba. Ya takaita akan asijin kawai, kurkuku. Iza akhrajani min as-sijin wa jaa bikum min al-badawi, yanzu kuma gashi ya zo min da ku daga ƙauye. Wannan ma'ana duk yana cikin kyautatawar da Allah ya masa. Allah ya tsamar da shi, ya wanke shi, ya barrantar da shi, ya fito da shi daga kurkuku. Yanzu kuma gashi ya kawo masa iyayensa, ya haɗa shi da iyayensa, ya zo masa da su daga ƙauye. Aka ce to a me ya haɗa su su kuma da ƙauye? Tunda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce dukkan annabawa 'yan birni ne. An gane, illa rijalan, Allah ya ce min ahlil qura, su annabawa duka maza ne ba mata cikin su, sannan kuma 'yan birni ne, ba wani annabi ɗan ƙauye. To kuma yanzu ya ce waja'a bikum minal badawi, saka ce saboda shi Annabi Yaqub alayhi salam a ƙarshen rayuwarsa shi ɗan birni ne, a birni aka haife shi, a birni ya tashi, amma a ƙarshen rayuwarsa ya koma ƙauye shi da iyalinsa, saboda wani dalili kila cikin dalilai ya zaɓar wa kansa haka.
Saboda haka ba cin karo kenan tsakanin wannan da wancan. Waja'a bikum min al-badawi min ba'di an nazaga shaytan, bayan shaydan ya riga da yayi ziga zigi baini wa baina ikhwati, tsakanina da ƴan uwana. Bayan shaydan yayi ziga ne, Bahaushe yake cewa ziga. Min ba'di an nazaga shaytan, bayan shaydan ya riga da yayi ziga, yayi ziga zigi baini wa baina ikhwati, tsakanina da ƴan uwana. Inna rabbi latifun lima yasha, lalle Ubangiji na latif, mai tausasawa ne, mai tausayi ne, lima ya sha'u, ga abin da ya so. Don haka Allah ya tausaya min kenan. Innahu huwal alimul hakim, lalle Allah subhanahu wataala, lalle shi Ubangiji na huwal alimu, shine masani mai cikakken sani, alhakim kuma shine gwanin gwanin hikima a cikin dukkan lamuransa. Shi yasa lafazin latif wato suna ne na Allah wanda yake yana da girma, yana da tsada. Tun mutumin da yake ya riƙe sunan al-latif yake wurdi da shi, to duk wani abu da zai zo masa na kaddara to zai zo mai da sauƙi. Duk wata kaddara da za ta same shi za ta zo mai da sauƙi. A sarkin musulmi Bello, Muhammad Bello sarkin musulmi, dan gidan Shehu Usmanu dan Fodiyo, a littafinsa Infaqul Maisur fi Tarihi Biladi Tukurur yana ba da labarin mahaifinsa da kuma addu'o'i wadda Shehu ya kasance yana yawaita yi. Ya ambaci addu'o'i manya-manya wanda suke cike da sirrika a cikinsu. Daga ciki ya ce yana cikin addu'o'in da Shehu yake yi ko da yaushe shine yana wurdi da sunan Allah Al-Latif. Allahumma ya Latif as'aluka al-lutfa fi ma jarat bihi al-maqadir. Shehu yana yawan wannan. Allahumma ya Latifu as'aluka al-lutfa fi ma jarat bihi al-maqadir. Yana cewa Allah ya Latif, ya mai tausasawa, ya mai tausayi, as'aluka al-lutfa, ina roƙonka ka tausasa mun, ka sauƙaƙa mun, fi ma jarat bihil maqadir, cikin duk abin da ƙaddara ta gudana da shi. Duk abin da ka ƙaddara mun, to ka sanya mun, ka tausaya mun cikin wannan kaddara. To mutumin da yake wannan, duk wata kaddara da za ta same shi to za ta zo mai da sauƙi, za ta zo masa da sauƙi. Ce inna rabbi latifun lima sha innahu huwal alimul hakim. To saboda haka wannan abin da ya faru kenan na kissar Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam. Kuma za a ga tafiya ta yi tafiya, kissa ta riga ta zo ƙarshe. Kissa wanda take cike da darussa da abubuwa a cikinta. A gobe Juma'a idan Allah ya kai mu insha Allahu, wato za mu fito da wasu kila fa'idoji ko wasu darussa waɗanda suke cikin ƙissar Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam da kuma ma dai ƙarshen kissar gaba ɗayanta insha Allah ta'ala. Wala Allah kuma bayan hakan ma mu iya kaiwa ga ita ƙarshen surar gaba ɗaya. Abinda muka karanta daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka kuskure Allah ya yafe mana.
Allah ya saka mana da alkhairi. Kada a manta da ci gaba da neman taimako da ake yi domin zuwa prison don ziyara wurin 'yan uwa. Abubuwan da ake buƙata kamar yadda aka sani da kuma kuɗi wanda Allah ya sa yana da halin bayarwa. Akwai mai tambaya na farko ya ce Allah ya ƙara wa malam lafiya. A duk lokacin da nake karanta Suratul Yusuf, akwai wani hasashe da nake yi na wata ayar da ƙarshenta ya ƙare da wallahu ghalibun ala amrihi walakinna aktharan nasi la ya'lamun, cewa wannan ko shine summary na sura.
Haka ne, wannan zai iya, domin ai duka abin da Allah ya nuna a cikin kissar tun daga farkonta har ƙarshenta, ai shine ya nuna shi galibun ne ala amrihi. Zakaran da Allah ya nufa da cara, ko ana muzuru ko ana shaho, sai yayi. Shine abin da Allah ya tabbatar a cikin kissar Annabi Yusuf alaihi salam. Saboda haka baka kuskure cikin wannan abin da kake hararowa ko kake hasashen ba, kai hasashen gaskiya ƙwarai da gaske. Wallahu galibun ne ala amrihi, ƙwarai kuwa.
Na sai wannan ta ce, assalamu alaikum malam, ina burin zuwa sallan tahajjud amma kuma ina cikin halin al'ada.
Shin zan iya zuwa ko don wa'azi da ake gabatarwa a wurin?
Eh, ba laifi, za ki iya zuwa. Albarkar da take sauka da addu'o'in da ake yi, ke ma za ki samu wannan. Saboda haka tunda kina jini dai, kin ga dama ba zai ki sallah ba. To amma zuwanki wajen, kamar yadda aka sani, duk wani abu da aka saukar na albarka, na alheri, ke ma kuma kina ciki saboda halartowar da kika yi, ko kamar yadda ya zo cikin hadisi cewa mala'iku rahotannin da suke kaiwa wa Allah, ba wai dan Allah bai san me aka yi ba, sai dan cika ce ta mulki. In ka duba harkar mala'iku, a ce suna kaza suna kaza, kawai cika ce ta mulki na Allah. Shi yasa mulki nasa ne. Duk wanda kaga yana mulki, wata riga ce kawai Allah ya ara masa, aka dan gutsira masa, amma asalin mulki na Allah ne. Duk wannan harkar mala'iku kaza ayi kaza ayi kaza, wannan magana ce kawai ta isa irin ta Ubangiji. Shi yasa ya ce alkibriya uridai. To saboda haka irin rahotannin da mala'iku suke kaiwa in suka zo, idan suka zo suka halarci majalisi na zikiri, suka ɗauki rahoto suka kai wa Allah, to shine sai su gaya masa cewa mun baro bayinka kaza suna zikiri. Sai Allah ya ce to ku shaida na gafarta musu. Sai su ce amma fa Allah, a wajen fa yanzu kamar nan wajen karatun, sai Allah, amma fa a taron nasu na wa'azin akwai fa wadda dila ta kawo wajen, akwai wacce fa ita fa ba wa'azin ne ya kawo ta ba, tallan awarwara ta zo yi, ko tallan sarkoki ta zo ta yi, ko kayan yara ta kawo talla, amma asali ita ba dan wa'azin ta zo ba. Sannan kuma fa Allah, akwai wani mai wulbaro ya turo, shi ma zai wuce, ya samu gindin bishiya yana dan shan inuwa, in ka gan shi sai ka ɗauka yana cikin su, amma shi sabgarsa ce ta kawo shi. Sai Allah ya ce duka ya ci albarkacinsu, sun ci albarkacinsu, su ba duk an gafarta musu. To saboda haka mutumin da zai zo wurin da ake abin alheri, to shi ma wannan alherin zai shafe shi ko da shi baya cikin masu yin abin. Ai shi yasa manzo Allah ya ce mata har masu haila su fita wajen idi, inji manzon Allah. Saboda duk abubuwan nan da aka yi a Ramadan, a filin idi ne kuma ake zuwa ake a karɓo jawaiz, a karɓo kyaututtuka, jawaiz ilahiyya, jawaizul karam kenan. Allah, mun gama azumin da ka samu, mun gama tsayuwar da ka samu, mun gama duk abin da zamu, yanzu kuma mun fito cikin ado don yi maka godiya bisa taufiƙin da ka mana, kace mu yi, kuma ka mana katari, ka mana gamdakatar muka yin. Yanzu mun zo gabanka kuma don mu maka godiya kan wannan taufiƙin da ka mana. To wannan sai a ce to bari a nuna musu karamci. Sai Allah ice da mala'iku wa izzati wa jalali wa kibriyai wa azamati, ina rantsuwa da birin ƙasata da ƙasaitata da isata da girmana, a wannan zuwan da suka yi don su gode min, suka taru cikin ado a wannan filin nasu, Allah sai ya gaya wa mala'iku ba abin da za su roƙe ni sai na ba su. To wannan karamcin dan ke ma ya hada da ke, shi yasa annabi ya ce har masu haila ma su je, yara kanana ma duk a ɗebe su su je, wannan alherin ya shafe su. Yasa ba a san mutum yayi wasa. Wato mutumin da zai yi azumin ayi komai da shi kuma ya noke ya ki zuwa idi, ba karamar hasara fa yi wa kansa ba. Ka san yanzu mutane da yawa idi kubuce musu yake. Wani zai tsaya yana guga, yana wani shirme, yana wane ne, an je ana sa mai botil, ana sa an nemo lin za a yi wa anan, duk idi yake barin mutane. Shi kuma idi, in ka san fiqhun idi, kullum na daɗe na ɗau shekaru ina gaya wa mutane, kuma in kana kusa da ni a aikace nake yi irin wannan wa'azuzzukan wai da ake na firi huɗu ba a idi, ni tuni da watsar da shi ne, ba na ma yadda an karɓa. Sai dai in na zo wajen idin wani ya ɗau lasifika ya yi shela ya ce to ga wane yana nan zai yi firi huɗu ba, a ɗora min dan dole. Amma ni ban yadda ma in karɓa. Kuma da ni za a buɗe filin, ina sahun gaba, ina cikin na farko farkon zuwa, sammako nake yi, da na tashi na yi asuba, to magana ce ta ya zan yi wanka, ya zan gyara jikina, ya zan shishirya kayana, dama tun da daddare suna ready.
Ko zan kwana ban yi bacci ba, to zan kwana ina zaune ina shirya kayana don in tabbata sun zama ready. Tela kuma ko ɗan waye za mu sa kafar wando ɗaya da shi dama kan shi yasa ni a tarihi ba wanda in taɓa ɗauko wa ɗan sanda sai tela. In dai zai mun wasa da kayana, to za a jiyo mu da shi. Ba zan yadda da wannan lalatar ba. Kayana an ce ɗin ya makawo ta nuna a hannunsa, to ya kawai ana gobe idi kayana suna hannuna. Sai na tabbata ga takalmina na ajiye shi, ga kayana, ga kaza, ga tabarau, komai, sallaya ta na sa mata turare, tana ready. Na dawo daga asuba, kawai magana ce ta wanka da shirya kai. Saboda haka 6 na zama ready, na fito na yi raɗau, shikenan sai kuma in ɗauko sallaya ta, kuma ban hawa abin hawa, da ƙafata, din nisan wajen da ƙafata nake zuwa. In zo in shimfiɗa a sahun gaba in zauna, saboda wannan jawa'iz ɗin in zama ina cikin na gaba-gaban wanda suka ribaci. Haka ya kamata duk musulmi ya zama a harkar idi. Amma ranar idi ka zauna kai da ka kai ma ƙarfe 9 wai kana baccin safe saboda lalata, ko da ka kai 8 wai ba wai ranar idi wai ka koma bacci. Kai ka ji wa mutum wai ranar idi fa wai yayi asuba, kuma wai ya ce wai ya koma ya rintsa, kuma wai a gaba ne zai tashi, sannan kuma wai ya zo ya kama wai har haɗa kayansa. Kila ma daga nan in ya tashi ya gama baccin, shagon tela zai tafi. Kayan ma tukunna ba su shiga hannunsa ba. A haka a haka yana wannan shirman, yana salalabuwar, a nan za a yi sai dai ji an ce ai an taso. To wallahi mutane da sun san hasarar da suke yi makawunan su ko wallahi idi in ya barka, wallahi ɗora hannu za ka yi aka kai kuka. Ni dai wannan jarrabawar da kaddarar bata taba samu na ba gaskiya a rayuwata, a ce wai na rasa idi, a ni ban taɓa rasawa ba, ni ban nan kaddarar bata taɓa samu na ba. Amma ina in na tuno abun ma zuciyata ma bata iya tunanin a ce yanzu yau ɗin nan an yi idi ba ni ko Allah ma ya tsare kai, Allah ya kiyaye. Yaya zan ji ne, a wani hali zan tsinci kaina? Saboda haka haka ake son musulmi ya mu'amalanci idi. Ba ya kana da sabon kaya ba. Akwai wanda fa wai saboda wai kayan bai zama ready ba, bai samu sabon kaya, wai ka ja ce ya fasa zuwa idi. Sai kai magana da mutum ce wallahi ni idin ma ban fita ba kawai, so saboda me? Wallahi ni tela ne mun iskanci kawai na ba da shi. To kaga wannan bai san me ya idi ba, wallahi tallahi. Da ya san idi ba zai haka ba. In ka samu sabon kaya fil ka sa a cikin kayanka, ka ɗauko wanda shine sabon, gyara shi, sa kayanka ka tafi. In ka ga cewa shi sabon da kai na sallah zai baka matsala, ya zama dai shi idin lalle ka riske shi. To saboda haka ƴan uwa, a himmata wa idi. To duk wanda ya zo wajen wani abu, wani alheri inda falala take sauka, ko da baya cikin waɗanda wato suka aiwatar da aikin da ake son a yi, to wannan falalar da za ta shafi mutum. Allah ya samu dace.
Amin. Sai mai tambayan ƙarshe ta ce, shin malam, suna Adama, wasu suna cewa kamar ba sunan mace ba ce, ya za a yi?
Sunan mace ne tun da duk inda ka ji an sa shi ai a matan ake sawa. Amma maganar ma'ana ko bai da ma'ana, in dai mutane a al'adarsu sun ɗauke shi suna, shikenan ya zama suna ne. To amma ba wata muguwar ma'ana yake ɗauke da ita mara kyau ba. Illa iyaka duk wanda zai soke shi sai dai ya ce ba a san ma'anarsa ba da sauransu, ko gargajiyanci ya shiga cikinsa da makamantansu. To kuma ko gargajiyancin ya shiga, in dai mutane sun riga sun ɗauke shi suna, shikenan. Yau da za a haifa ma ɗa sai ka ce sunansa bishiya, shikenan bishiya sunansa, ba wani komai. Abin da aka fi so ka sa mai sunaye waɗanda suke akwai ana jingina bawa zuwa ga ubangijinsa, a ce Abdullahi ko a ce Abdulrahman ko a ce Abdulkhaliq, Abdulra'uf, sauran dai sunaye wanda ake raba bawa zuwa ga mahaliccinsa, ko sunayen annabawa. Za a ce wayannan su suka fi falala. Amma kamar yayi za ka haifi ɗa ka ce ka sa mai wani sunan daban, ina jin an gane, ka sa mai zaki ko ka sa mai kaza, duk wannan yayi, ba wanda ya ce ba suna ba ne. Kun gane ai. Kawai abin da ba a so da in suna ya ƙunshi wata muguwar ma'ana, to wannan shine kuma za a ce to bai halatta ba, dole a canja shi. Allah ya sa mu dace.
Amin. Sai wani ya kawo wa malam turare, amma malam ya ce ba
Kaga wannan wani salo ne kuke so ku fito da shi kuma ba ku isa ba.
To kun ga turare ne na feshi, wai wannan ai sai ranar Idi ma zan buɗe shi. Wannan da shi zan je karɓo jawaiz din, gift, an gane, da shi zan je karɓo gifts din nawa. Saboda haka wannan turare nan gani nan bari, kama wani ya ce zai kawo wani kauli da ba'adi daga baya.
Allah ya saka da alkhairi. Akwai Kawo kuɗi 200 a yi mata addu'a Allah ba ta miji na gari.
Amin ya Allah.
Amma tun da aka fara tafsirin nan ba wanda ya ce yana son kamar addu'a ya samu mace na gari kuma.
Amin. Wallahi dai kam ni ma yanzu da ka faɗa na harar, wato mata fa yanzu duk maganar su kawai maza na gari. Amma maza da wuya kaga wani namiji ya nace yana cewa ta gari ta gari. Sai dai ma ka ji ma ana maganar canji. Yanzu su maza kawai mai ɗan canji suke ne wanda za a ɗan same ta da ɗan wani ɗan canjin ta, za ta ɗaga ƙafa a harkar cefane. To sai ka ga yanzu galibi maza su wannan ita ce ta garin a wajensu. Amma gaskiya mata har a filin tahajjud za ku ga dai ba su da wata magana illa nagari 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 nagari. Kuma ina ga kamar alamu suna nuna suna ɗan shan wahala a hannun mazan ne fa. Mazan suna koɗa su. To shi yasa suke nacewa da maganar nagarin nan. Allah ya bata nagari, Allah ya bata nagari, Allah ya cika mata burinta, ya biya mata buƙatarta. Ita dai yanzu ita ce ta kawo kuɗi har kuma ta roka. Kaga kai da baka ba da kuɗi ba, ai kaga ya nuna ita da ta damu gashi abin da ta yi. To wani ya zo ya ce kuma zai raɓe a cikin nata, a'a. Mu dai ita da yanzu ta aiko, ita ce dai muke magana a kanta. Wannan abu da ta roka Allah ibata. Kuma kamar yadda na gaya muku, kun san yana cikin addu'ar da ya kamata kuma lalle mace ta yi ga kanta, kuma iyayenta ma suna mata. Allah ya bata nagari, saboda in mace ta samu miji nagari ta huta. In kuma aka yi rashin dace ba ta samu nagari ba, shi namiji ko ya samu wacce ba ta garin ba ma nasa yana dan zuwa da sauƙi, ko ba haka ba? Tunda kaga shi namiji gogan kansa ne, yana da hanyoyi kala-kala. Amma ita mace fa in bata samu nagarin nan ba, bayan Allah abun fa ba kanta, abun baya daɗin gani. To shi yasa akwai buƙata a ta addu'a, Allah Allah muna roƙonka, Allah ka bawa a ƴaƴanmu da danginmu da dukkan ƴaƴan musulmi mata, Allah ka aurar da su ga maza na gari, Allah ka azurta su da maza na gari. Na
Ga wani ya aiko 1,000 shi ma wai a yi wa mahaifin shi addu'a. Da sauran jama'a da suke ta kawo taimakon nan na prison, an kawo littattafai, an kawo magi da sauransu, Allah ya saka wa kowa da alkhairi.
Amin amin. Dukan waɗanda suke aiko da kuɗi a sa a yanzu za a ce duk wanda ya aiko da kuɗi ya shiga gidauniyar prison. Muna roƙon Allah ya saka musu da alheri, Allah ya biya musu buƙatunsu, Allah ya yaye musu dukkan matsalolinsu da damuwoyinsu. Allah madaukakin sarki ya sada mu da dukkan alheri, ya tsare mu daga dukkan sharri. Allah ya datar da mu duniya da lahira, Allah ya amsa mana addu'o'inmu, ya amsa mana ibadunmu. Muna roƙonsa subhanahu wa ta'ala da sunayensa mafiya kyau da sifofinsa mafiya kamala, subhanahu wa ta'ala ya amsa mana addu'o'inmu, ya sada mu da dukkan alheri, ya tsare mu daga dukkan sharri, duk abin da ke mana barazana Allah ya amintar da mu. Muna roƙon Allah ya zaunar da ƙasar mu lafiya, Allah ya zaunar da ƙasar mu lafiya, Allah ya zaunar da ƙasar mu lafiya. Muna roƙonsa subhanahu wa ta'ala ya zaunar da duniyar musulunci lafiya. Muna roƙon Allah ya ɗaukaka musulunci da musulmi, ya karya kafirci da kafirai. Allah ya rufa mana asiri duniya da lahira. Muna roƙon Allah ya ba mu shugabanni na gari waɗanda za su tausaya mana. Muna roƙonsa matsalolin tsaro da ake
Allah ya yi mana, Allah ya yi mana, Allah ya kawo mana ƙarshen su. Dukkan azzalumai da mugaye waɗanda suke rura wutar fitintunu, muna roƙon Allah madaukakin sarki ya mana maganin su. Allah ya mayar da abin da suke kunnowa na fitina ya koma kansu. Muna roƙon sa subhanahu wata'ala ɗan uwanmu da masoyanmu waɗanda suka riga
gaskiya, iyayenmu, malamanmu, Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu, Allah ya sa sun huta. Muna roƙonsa subhanahu wata'ala mu kuma da muke qaidul hayati, Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya kyautata ƙarshen mu, Allah ya sa aljanna ce makomar mu. Waɗanda ba su da lafiya cikin ƴan uwa da masoya, muna roƙon Allah tabaraka wata'ala na gida da na asibiti daga cikin su, Allah ya warkar da su, Allah ya ba su lafiya.
Waɗanda suke da lafiya, Allah Maɗaukakin Sarki ya tsare musu lafiyarsu. Akwai ɗan agajinmu Sadiq Tahir wanda yake fama da rashin lafiya. Muna addu'a Allah ya ba shi lafiya, Allah ya yaye masa, Allah ya sa wahalhalun da ya sha na jinya su zama kafara, da sauran marasa lafiyar musulmi baki ɗaya, Allah ya ba su lafiya, Allah ya ba su lafiya, Allah ya ba mu lafiya baki ɗaya. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. اللهم رحمتك نرجو فلا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين وأصلح لنا شؤوننا كلها لا إله إلا أنت. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا عيبا إلا سترته، ولا هما إلا فرجته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ضالا إلا هديته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا حاجة من حوائج الدنيا هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا قضيتها ويسرتها يا أرحم الراحمين يا أكرم الأكرمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.